A lokacin da aka yi taron gangamin nuna goyon bayan Ibrahim Traore a ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore ya bayyana cewa fa dole ne ƙasashen Afirka su samu 'yanci. Kazalika ya ce dole ne ƙasashen Afirka su samu 'yanci kamar yadda ƙasashen Turai suke cikin 'yanci. Kazalika ya nuna ɓacin ransa da yadda dimokuraɗiyya take tafiya a nahiyar ta Afirka sakamakon irin mulkin da ake ci gaba da a ta fannin dimokuraɗiyya. Irin kawo Turawa a cikin ƙasa domin su dinga ɗiba albarkatun ƙasa suna kaiwa ƙasashen suna ƙerawa. Haka zalika da tilastawa shugaba idan yana cikin mulkin dimokuraɗiyya domin karɓar bashi daga hannunsu. Wanda bayan an baku wannan bashin, sai a maka muku wata riba wadda ba za ku taɓa iya biyan wannan bashin ba, sai dai a yafe muku. To fa wannan bashin ya kasance na ƙarƙashin IMF, wato International Monetary Fund, wanda ya kasance Bankin Duniya ne ke bada wannan bashin. Za ku lura ita ma Najeriya ta kasance tana cin bashin ƙasashen Turai, wanda ita ma idan ta karɓi wannan bashin ta kasa biya har yanzu. Babu wata ƙasa ta Afirka wadda za ta iya biyan wannan bashin sai dai a yafe mata. Lokacin da gwamnatocin Afirka suka fara karɓar wannan bashin, har yanzu babu wata ƙasa wadda ta kasance ta biya wannan bashin gaba ɗaya. Sakamakon cewa a wannan bashin an sanya wa ƙasar ribar da ba za ta taɓa iya biyan ta ba. Wanda sai dai idan ƙasar ta sake buƙatar wani bashi a sake ƙara mata, idan ta sake nema a sake ƙara mata, kuma kowane bashi da ake bata tare da riba ake bata. Wanda dai tuni Ibrahim Traore ya watsi da wannan bashin, ya bayyana cewa baya buƙatar wannan bashin daga ƙasashen Turai. Ibrahim Traore ya bayyana cewa fa dukkan ƙasar ta kasance a nahiyar ta Afirka kuma dimokuraɗiyya ce ke mulki a ƙasar, to ƙasar ba za ta taɓa ci gaba ba. Amma shi me ra'ayinku game da wannan kalami na Ibrahim Traore? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.